Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin ko rikici tsakanin Isra'ila da Iran a karo na biyar. A wannan karan za mu tattauna game da dalilai da suke tabbatar da, ko mu ce dalili da ya fito daga Amurka da yake tabbatar da cewa harin da Iran ta kai akan Isra'ila ya yi mata ɓanna. Za a iya kiranta da suna ɓanna mummuna, duk da yake ɓanna ce kaɗan an kwatanta da yawan rokokin da aka harba. Rokoki ne sama da 300, an ce kimanin 350, kamar da Daniel Hagari muka faɗa muka ce ya faɗi a shirin da ya gabata, wanda shine kakaki na sojojin na Isra'ila. To amma kuma ɓannar da aka yi ɗin, in muka duba yawan rokokin, duk da yake ɓanna ce mai girma, to amma kuma ‘yar kaɗan ce. Saboda me? Saboda yawan rokokin da aka harba. Ba shakka Iran ta yi niyyar ɓannata Isra'ila ɓannatawa mai girma. Sojojin juyin juya halin Iran sun tabbatar da cewa harin da suka kai an zartar da wato gagarumin aikin soji ne ta hanyar yin amfani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa domin kai hare-hare na musamman a wasu yankuna 'yan iyakantattu na ƙasar da Yahudawa suka mamaye. Wannan shine abin da sojojin juyin juya hali suka faɗa. Suka ce an zartar da wannan gagarumin aikin soji ne da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa domin kai hare-hare na musamman a wasu yankuna iyakantattu. Sannan suka tabbatar da cewa harin da suka yi ya yi nasara. Mun samu wannan rahoto ne kai tsaye daga shafin kafafen yaɗa labarai na Falasɗinawa. Wannan ma dalili ne ƙarara da yake tabbatar da cewa hari ne na gaske, inda akwai nau'i na drama a cikin abin, wataƙila dakaru na Al-Qassam, Saraya al-Qudus daga cikin dakaru na Hamas waɗanda suke, ko mu ce masu yaɗa labaransu, da ba su yaɗa wannan rahoto a shafukansu da irin wannan siga ɗin ba. Haka zalika ABC ta ƙasar Amurka da kuma wato kamfanin dillancin labarai na Amurka mai suna Wall Street Journal, dukansu sun ce wasu manyan jami'ai na ƙasar Amurka sun tabbatar musu, sun shaida musu cewa harin da Iran ta kai yayin da ta harba makamai masu linzami guda 350, an samu makamai masu linzami guda tara. Waɗannan makamai masu linzami guda tara sun faɗa kan ofishin sojojin saman Isra'ila guda biyu. Kaga wannan daidai da abin da kakaki na wato sojoji na Iran ya faɗa kenan. Daidai da abin da shugaban sojojin Iran ya faɗa kenan a cikin bayanin da gabatar muku a shiri na uku. To saboda haka wannan hari tabbatacce ne akan sansanoni na Isra'ila. Suke cewa rokoki guda tara sun faɗa kan ofishin sojojin saman Isra'ila guda biyu a Negev. Wannan shine yankin da waɗannan sansanin soji suke, kuma nan ne gurin da waɗannan wato manya-manyan wato makamai masu linzami suka afka a wannan yanki. Sai dai ba su ambaci cewa hakan ya bayu ga rasa rayuka ba. Haka zalika sun ambaci cewa akwai rokoki guda biyar, a makamai masu linzami guda biyar waɗanda suka faɗa kan sansanin soji na Nevatim, kuma ya bayu ga lalata jirgin jigilar C-130. Kaga wannan ɓanna ce babba, ɓanna ce ba ƙarama ba. Can gurin sansanin soji guda biyu, ofishin barikin sojoji guda biyu, sojojin sama guda biyu, an tashe su daga aiki, an lalata su, wanda Isra'ila bata ce an lalata ba, an dai kai musu farmaki, amma dai Iran tana cewa ta lalata su ne. Haka zalika ga kuma ma wani sansanin sojin inda a nan gurin kuma hakan ya bada nasarar ma da lalata wani jirgin jigila a wajen. Za su kawo wannan asara ce suka jawo Isra'ila, banda kuma asarar kuɗaɗe sama da dalar Amurka biliyan 1.5 wacce suka ɓata jiragen sama marasa matuƙa kamar da muka faɗi wajen tare har-haren Isra'ila. Suke cewa wato jami'an Amurka sun bayyana wa ABC News da Wall Street Journal cewa makamai masu linzami guda biyar na ballistic sun kai hari kan sansanin jiragen saman Nevatim na Isra'ila, inda suka lalata wani jirgin jigilar kayayyaki, yayin da makamai masu linzami guda huɗu suka sauka a wani sansani na soji. Haka zalika wannan jarida ta nakalto cewa babban jami'in Amurka ya shaida wa ABC News cewa makaman sun lalata wasu rumfuna waɗanda suke babu komai a ƙasar rumfuna, wato rumfuna ne sababbi, tare da wato lalata wasu rumbuna na adana makamai na Isra'ila. To idan muka duba waɗannan rahotanni, za mu ga cewa guraren da Iran take ƙirari ta kai farmaki ake ganin kamar ƙarya take, jami'an Amurka sun tabbatar kamar da na Iran ɗin na Isra'ila suka tabbatar, inda muka muku maganin Daniel Hagari akan cewa ya faru, an samu wata ɓanna ta ɗan shafe su ta dalilin wannan hari. Daga cikin abubuwan za mu fahimci cewa akwai barikin sojoji guda biyu ya tashi daga aiki. Na biyu, matsugunan soji wanda sansani ne na soji na musamman, shi ma barikin sojoji ne na Isra'ila, shi ma nan dai Abin da makamai masu linzami na Isra'ila na Iran sun faɗa kuma sun lalata har da jirgin sama a wajen. Haka zalika wasu rumfuna waɗanda ba a faɗi na menene su ba sun lalace. Ba a san me dan me Isra'ila ta yi su ba. Haka zalika rumbuna na adana makamai. In ka so kai ka ce ɗakunan adana makamai na Isra'ila da ba a san adadin su ba, Iran ta lalata su. Wanda hakan dole zai bayu ga asarar makaman da ke cikin wannan gurin. Waɗanne irin makamai ne, menene nau'in su? Bayan an lalata su akwai bama-bamai sun tashi sun haddasa gobara. Duka waɗannan bayanan bayanai ne da ba a ji su ba, domin Isra'ila tana da matuƙar wayon ɓoye abubuwan da suke samunta. Abin da zai gaskata haka, kamar yadda muka sha faɗi, shine irin hare-haren da dakarun Al-Qassam, sauran ƙungiyoyi na Falasɗinawa daga cikin Hamas suke cewa sun kai akan Isra'ila, su ce sun yi wato ruwan rokoki na ruwan wutar rokoki akan biranen Isra'ila kuma sun ci nasara. Harin su ya je an ci nasara. Ba za ka ji Isra'ila ta fito ta ce ga ɓarnar da aka mata ba, sai wasu 'yan bidiyoyi da wata Allah 'yan jaridu suke iya ɗauka daga nesa na wani guri yana ɗan ci da wuta. Haka adadin sojojin da ake kashe musu. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shi ma duka dalilai da suke ƙarfafa cewa hari ne ba na drama ba, saɓanin abin da wasu suke gani. A halin da ake ciki a yanzu, Isra'ila tana cikin zulumi sosai game da abin da aka yi mata. Kuma akwai zama na musamman da ake na majalisar soji da ake ta yi tun kusan shekaran jiya, ana ta zama, wanda a yau yanzu haka da nake magana ana gudanar da wannan zama, yana ta maimaituwa akan yiwuwar Isra'ila wace hanya za ta bi domin kai martani. Yayin da Amurka ta doge akan bata goyi bayan a ci gaba da kai wannan martani ba, kwata-kwata bata yarda Isra'ila ta kai martani ba, tana neman da ta doge. Har ma Biden ya gargaɗe shi, ya gargaɗi Netanyahu cewa in za ku kai hari sai dai ku kai ku kaɗai. Amurka ba za ta sa hannu a cikin yaƙin ku da Iran ba, domin suna kai hari da sunan martani, to fa Iran ta ci alwashin za ta yi martani mai zafi saboda harin da ta kai a baya. Wannan shine halin da ake ciki. Daidai da abin da na ga gidan talabijin Al Ghad sun yi na wata hira ta musamman da wani masani game da wanda masani ne game da abin da ya shafi harkoki na yaƙuƙuwan Gabas ta Tsakiya, musamman abin da ya shafi Isra'ila. Kamar ma yana zaune ne a can, an tattauna da shi game da wato nasarar da Isra'ila ta ci na lalata waɗannan makamai masu linzami na Iran. Daidai da abin da ya faɗa shi ne, duk da irin ƙarfin da Iron Dome na Isra'ila yake da shi da sauran na'urar tsaro na sararin samaniya, to fa Iran ta ci nasarar keta wannan tsaro, ta kuma yi nasara a harin da ta kai, duk da yake an lalata mafi yawa daga ciki. To amma a cewarsa fa, wannan yana nuna cewa wato tunda har Ingila ta shigo, Amurka ta shigo, sun tallafa mata, da babu Amurka babu Ingila da ba su hannu ba, wataƙila da Iran ta wa Isra'ila ɓarna ta musamman, da ta wa Iran Isra'ila ɓarna wacce ba a taɓa yi mata irin ta ba. Idan muka duba wannan, to muka alaƙanta da abin da Biden yake faɗi cewa in za su kai farmaki, suka ce sai sun kai farmaki, za su yi raddi, sai dai su yi su kaɗai, ba za su sa hannu a ciki ba. Wannan yana nuna maka a fili cewa idan Isra'ila ta kutsa cikin wannan yaƙin, Amurka ta janye mata, to abin ba zai haifa mata ɗa mai ido, saboda an kwatanta ƙarfin da ke tsakaninta da Iran, bambancin a fili yake. Duk da yake na ga wani shiri da BBC suka yi sashen Hausa, inda na ga sun tattaro wasu bayanai, ban samu lokaci na karance bayanan su gaba ɗaya ba, cewa bambancin ƙarfi tsakanin Isra'ila da Iran, cewa Iran ta linka Isra'ila ta fuskar adadin mazauna, population na mutane, da faɗin ƙasa da sauransu. To amma kuma yawan mutane ba shi kuma ke nuni da ƙarfin soja ba. Ban je har ƙarshe ba saboda ban da lokaci. Amma sanannen abu ne cewa Iran ta ƙware wajen ƙera jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami. Ba za a haɗa Isra'ila da Iran ba, sai dai kawai a ce saboda Isra'ila kusan sansani ne na sojin Amurka, suna samun tallafi mai ƙarfi daga waɗancan ƙasashe. Dole za su samu tanadi mai yawan gaske. Amma duk da haka duniya tana kallon Iran a matsayin ta fi ƙarfin Isra'ila, ta fi ƙarfinta. Kuma abin da ya faru na wannan hari da yadda Isra'ila ta kasa kare kanta sai da taimakon Amurka da Ingila ya tabbatar da cewa Iran ta fi ƙarfinta, ta fi ƙarfinta. To idan ka ga haka ne kenan, shin zai yiwu ita Isra'ila ta yadda ta kai wannan martani bayan Amurka ta janye hannunta? Zai yiwu ta kai martani? Ba shakka abu ne mai matuƙar wahala. Bal ma wancan masani yana ganin cewa abin da ba ma zai yiwu ba ne ba, ba ma zai taɓa yiwa Isra'ila duk wannan cece-kucen da ake yi, Isra'ila ƙarshe ba za ta taɓa iya kai wannan martani ba, saboda me? Raba gari da suka yi da Amerika akan ra'ayin yin wannan martani. Idan kuma har Iran Isra'ila ta yi wannan martani, to fa ba zai haifa mata ɗa mai ido ba. Wani abu da zai ɗauki hankali da ya kamata a ce mun yi magana a kai, batun gabas da rikicin Falasɗinu, rikicin Gaza. Hankalin duniya gaba ɗaya ya karkata zuwa ga yaƙin Isra'ila da Iran. Wannan ɗabi'ar mutane ce. An kau da kai daga abin da ke faruwa a Gaza. Kusan kafafen yaɗa labarai suna ɗauke hankalin mutane daga wancan yanki zuwa wancan yanki daidai da rahotannin da suke samu. In ba manta ba, yaƙin Rasha da Ukraine ya yi ƙarfi, ana cikin fafatawa a yaƙin ya ɗau zafi, sai rikicin juyin mulkin Nijar ya kunno kai, kawai sai hankali ya koma can. Gaba ɗaya kafafen yaɗa labarai na Turai da na Gabas ta Tsakiya duka suka ɗauka.
Duk suka koma can, duka namu na Afirka duk an koma Nijar. Kai ka ce duniya ce gaba ɗaya ta tattara ta tare a Nijar. Nijar, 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 ko ina kai Nijar ake ta magana akan Nijar da Faransa. Abu zai faru a Rasha ba ma za a gani. A daidai lokacin wannan rikici na Falasɗinawa yana tafi gudana. Mu kuma mun ɗan yi wasu 'yan shirye-shirye akan rikicin a baya, amma dai ba dai yanda ya kamata ba. Rikici ne da ya jima, hare-hare ne baya da shekara 14 Abu Ubaida yana magana. Baya da shekara 14 ya fito ya magana, suna kai farmaki irin wanda suke ana ta waɗannan abu, amma dai hankalin mutane ba a kai yake ba. To ana cikin yaƙin Nijar kuma sai ina zaton cewa wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya na Gaza ya taso, sai ƙara danne magana akan rikicin juyin mulkin Nijar. To shi ma zaga na Iran ya taso yana neman danne shi. Ba shakka a Gaza ana can ana fafata. Duk da yake wasu suna ganin Isra'ila ta yi rauni wajen kai hare-hare a Gaza saboda shagaltuwa da abin da ke faruwa tsakaninta da Iran. Wallahu ta'ala alam. Amma dai abubuwa suna faruwa. Kuma a shiri na gaba za mu kawo muku irin nasarorin da Falasɗinawa suka samu. Sun ci gagaruman nasarori, sun kashe sojoji, sun tarwatsa tankoki, sun haddasa bala'i da asarori a sahun sojojin Isra'ila. Duka ku tara a shiri mai zuwa wanda za mu yi game da yaƙin Yahudawa da Falasɗinawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.